Gari ya waye.
Madalla da kasancewa a zangon Gari Ya Waye na tashar Arewa 24. Yau take Laraba, mun san muna tafe da jerin gwanon shirye-shiryenmu kamar yadda kuka saba kalla. Masoya kallon tashar Arewa 24, kamfanin Airtel na muku maraba, kuma haka zalika na sanar da ku za ku iya amfani da layukan ku domin ku buɗe asusun Smart Cash akan wayarku. Asusun Smart Cash yana da sauƙin buɗewa da daɗin mu'amala a duk inda kuka tsinci kanku. A yau muna tare da Naomi David inda za mu kasance da ku. Sunana Mustapha Said Kano kamar kullum. Ranki daɗe, barkar safiya.
Barkanka da shigowa, Mustapha.
An tashi lafiya?
Ya gida? Lafiya kalau. Wato gaskiya zan ƙara albishir ga wanda suka buɗe. Na san wanda suka buɗe wannan asusu na Smart Cash din suna jin daɗin garaɓasan da ke tattare da wannan a Smart Cash din. Kuma ga wanda ba su buɗe ba, what are you waiting for?
Ƙwarai.
Me kuke jira? Kuna son a baku labari? To maza maza ku garzaya ku buɗe wannan asusun na Smart Cash domin yana da sauƙin buɗewa da kuma sauƙin mu'amala. Ga garaɓasa birjik da za a mora idan aka buɗe wannan Smart Cash din. Ni na san kana moran wannan abubuwan.
Kuma sosai, kuma abin da yake ƙara bani sha'awa mashi Smart Cash, in dai ka saka kati ta wannan asusun Smart Cash, to za a linka maka kuɗinka har kashi uku.
Za a ninka maka kuɗinka.
Wannan abin garaɓasa ne.
Gaskiya garaɓasa ne.
Ka saka 200 ka samu 600.
Ka samu 600 gaskiya kan.
Sai ka making the whole day kana gara
Throughout kana wannan binciken. Wato Mustapha, akwai wani magana da nake son mu yi wanda gaskiya ina ganin kamar kwanan nan abin yana dan damu, abu ne da yake ta faruwa, amma wanda ba ga jan hankalin matasan namu, watakila a hankali za su dinga dan halkanta suna dan komawa.
kana binciken ka. Don da yanzu kusan duk matsalolin da suke faruwa cikin al'umma namu ne dai na matasa.
Namu ne dai, mu ɗin ne matasa. Wato akwai wani abu da ake cewa societal pressure da ake sa mutane, musamman ma na matasa yanzu.
Climate opinion kenan.
Ka gane, wato akwai abubuwan da suke ta faruwa da zaka ga wannan societal pressure din at times society din ne suke sa mana, akwai wanda kuma mu muke sa a kanmu. Zan baka misali.
Akwai wanda kuma dangi ne suke saka.
Eh, duka, eh, akwai wanda su masu, in fact ana cewa wa a pressure din, kamar misali pressure na aure kuma neman kuɗi ko kuma ka zama wani babban hashi, daga family kamar yake farawa wannan pressure din da ake sa maka.
Sosai, sosai.
To matasa fa su sani ba, duk abin da ka gani a duniya fa akwai process kafin ma fa ka kai inda kake son ka kai.
Ƙwarai.
Akwai matashin da yanzu, Mustapha, shi ba karatu ba, ba shi da skills ko ɗaya da aka zo da tashi za ce me ka iya yi ma da hannunka, babu.
Ya ce na iya kaza.
Ilimin sai a hankali, babu.
Babu.
Ma'amala ma da mutane ma babu.
Babu.
Amma shi fa shi a duk duniya ne yana son ya kuɗi. It's not possible.
Kuɗi koyaushe matashi da zara an kalle shi ba abin da yake zuwa zukatan magabata sai su ce wannan ya fi damuwa da sai ya kuɗi, sai ya kuɗi. Kuma kamar yadda kika faɗa a shimfiɗarki, ba fa za ka taɓa yin kuɗin nan ba sai ka bi wannan process ɗin nan.
Sai ka bi process.
Wai mutanen suna cewa dare ɗaya Allah kan yi bature.
To ka gane wannan word ya shiga cikin kan ɗin mutane. Akwai wanda blessing ne Allah ya riga ya baka wannan, babu yadda za ka yi, ko ka yi hustling ko baka yi ba, akwai yadda Allah yake ba da wannan blessing din, wannan aje shiga gefe.
Sosai, sosai.
Amma shi wannan hustle din da ake magana, idan baka yi wannan hustle ba, wannan climb da kake son ka kai, sai dai ka ga sky din, amma ba za ka wuce sky ɗin nan ba.
Gaskiya.
So gaskiya mu gaya kan mu gaskiya, akwai wata baiwa Allah da na sani, na san da a gidansu ciyar da ita, shayar da ita, makaranta, tufafi, komai mata a gida take.
Komai mata ake.
Amma kusan kullun nawa mai aiki nake nema, kusan kullun nawa ina neman aiki.
To fa.
Da ce, "Girl, relax, makarantar nan ma baki gama ba." Wai ina ainihi na mu kawaye na san wuce ne fa, kina ganin su da iPhone da suke amfani da shi kuwa. Da nace mata yanzu misali a baki, yanzu misali yanzu a ce yanzu baki miliyan 10, bai zaki da miliyan 10 yanzu nan wajen 5 minutes ina son ki gaya mu, idan na baki miliyan 10 as capital, bai zaki da shi? Wallahi Mustapha, zama maka da ita mafi 5 minutes ta kasa kawo komai.
So kin ga kawai ita damuwar ta yi kuɗi.
Ba ta da business plan, ba ta da komai a kanta, amma wai kina son kuɗi.
So kin ga wannan kamar peer pressure ne na ƙawaye.
Pressure da ake sawa.
Kuma abin da suke manta da kika ba da labarin nan, akwai matashin da na sani, wallahi yanzu dai na taƙaice zancen, ya haukaci.
Eh.
Cewa ya idan bai yi kuɗi ba ya je kallon World Cup ɗin da aka yi a Qatar, to fa ko kuɗi ko hauka.
Akwa zai hauka cancan da kuɗi.
Ya haukace ina gaya miki.
Yawwa, haba.
Yanzu da ki gan shi akan hanya da sigarinsa a hannunsa, kayansa a yage, ya haukace ya fita hayyacinsa.
Oh goodness, oh goodness, oh goodness, oh goodness, oh goodness.
Kuma wani abin takaici da kike magana, babu fa ilimin, babu skills ɗin, babu ma mu'amalar da zaka ga wani a cikin damuwa ka janyo shi ka dan saka shi wani ways da dan samu ya anin kuɗi, babu.
Babu. Oh my goodness, oh my goodness. Eh.
Kawai buri ne akan matasa na dolen dole sai sun yi kuɗi. Wasu matasan kuma idan kika kalla tun daga makaranta ake saka musu wannan issue sun kamar wannan kawar taki ta kawayenta da iPhone maybe mai ido uku, maybe ta kawarta da mota.
Ta ganta da a coge irin takalminku, ta ganta da lace mai tsada.
Bata san process ba fa.
Ita ma dole dole sai ta bi wannan abin.
Eh, ka san abin da zai baka mamaki, Mustapha, akwai wasu mutane aka ga suna ba kansu kamar plans. Za su ce maka ai nan da shekara 5 idan ban zama kaza ba.
So bayan rayuwanka ba a hannunka take ba.
Kai ba hustling kake ba, kai ba aiki ba, kai ba komai, amma ka fara sa kanka wannan plans din. So kaga definitely zaka samu ƴan ɓata gari wanda su nuna maka shortcut. Wai yanzu ma akwai shortcut, eh, akwai shortcut yanzu na yin kuɗi.
A ce bi hanya kaza.
Da kana timing kanka ma.
Eh, ai kin san me yake faruwa ne? Matasan mu suna karanta wasu littattafai, how to become billionaire in one minute.
Kuma za ka yi mamaki wanda ke sayar da wannan littafin a hanya din ma abun zai baka mamaki, bai ma taɓa ganin biliyan din ba a idansa ba.
Lokacin da ya je zai launching littafin, mutanen da ya expecting za su zo gurin ba su zo ba.
Ya za su zo?
Bayan ka ce ga yadda mutum zai yi kuɗi a less than one hour, bayan kuma kai gashi ka yi failing.
Amma kuma kai ba ba wannan.
So kin ga duk irin wani abubuwan su ne abubuwan da suke harzuka matasa su faɗa wasu muggan ɗabi'u ma wanda bai kamata ba.
Wanda bai kamata ba. Yanzu mun yi magana pressure akan wanda society suke ba mutane, za a ga wanda kai personally kake ba kanka pressure din. At times ba wani kallon wani ma bai damu da kai ba.
A karan kanka.
In fa wani ya ce idan ka ɗauka muna damuwa da kai, wani shiganka da kayanka da ya ce wallahi ni matsalar kaina ma nake bi ba ta taka nake ba. To wani fa ya ɗauka kamar ana kallon shi ne. Zai ce ai na fi ƙarfin in sa kaza, na fi ƙarfin in hau wannan mota kaza, na fi ƙarfin kaza kaza.
Gaskiya ne.
Ba wanda ke kallon ka, ba wanda ya damu da kai.
Kamar wasu 'yan drama da suka ce digiri ne da ni, na fi ƙarfin na fara da EOD, da halin matasa ne.
Amma ka sa kanka wannan pressure din. Ka gane?
Kwarai.
Wanda gaskiya bai kamata ba, nobody even cares ko kana yi ko ba ka yi. A wannan zamanin da muke ciki yanzu, all man for himself, ba wanda ma yake kallon ka.
Kwarai. Sai kuma family pressure. Wannan family pressure din fa yana taɓa matasa ƙwarai da gaske.
Sosai, sosai, sosai.
Kin girma shekara ki 20 da kaza, kin ki aure, baki da abin yi, kin ki aure, kin fito daga gidan miji.
Kina zaune a gida baki.
Wannan pressure din da ake sakawa matasa, musamman waɗanda suka gaza aure, sai ki ga abin ya zamanto kamar
Mustapha, da kai maganar auren nan sai na tana da wata baiwa Allah da gudu ta zo office ta same mu, ta ce wallahi ita gaba ɗaya a gida gaba ɗaya an samu ta pressure ɗin auren nan. Ita dan Allah a samu mata ko ta shiga, in tana shiga ma ko sati ɗaya kata a gidan miji ta fito.
Look at.
So which means she has irin tana son ta yi fulfilling all righteousness da iyayen nata, tana samu ta wannan pressure din. Ita kawai ta yi auren ko sati ɗaya ta a gidan miji kawai a ce tana da wannan auren kawai ta fito.
Like ita ta ga aure idan ta yi shi kawai ya zama license.
Exit plan already, eh.
Kin san me yake kawo irin wannan? Society mu sun ɗauki duk wanda ba shi da aure kamar useless ne a cikin al'umma.
Ba shi da any say, eh, eh.
Ko a cikin gidanku inda za a yi wani hukunci, kai ba mai aure ba ne ba, sai ka ga ba za a saka ka ba.
Ba sa da kai ba.
Idan mace ce ke bazawara a cikin gidanku, za a yi hukunci babu ke, sai dai a yi decision, abin da kawai aka faɗa shi zaki ɗauka. Kina so ba kya so, dole ki bi wannan. So kin ga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne da yake pressurizing matasan su ce dole dole sai sun yi kuɗi.
Sosai, sosai. Ana cewa bazawara, ka san ma me dalilin da ya zama ta shiga wannan zawarcin? Watakila mijin ne ya mutu, watakila matsalan ma daga wajen mijin ne, watakila irin an ba dace din ba da a zauna dinga buzu ta juna ba, wanda kawai an separating ba, baka sani ba kawai ka samu su ruwan goro.
Ba ma wannan tambaya. Sosai. Gaskiya. Shi muke kira peaceful separation. Ya fi daɗi.
That's it. Ka gane? So matasa dole sai sun dinga ba a hankali. Hausa suka ce da rarrafe aka fara tafiya, dole sai a hankali.
Da rarrafe akan tashi. Wai wani karin magana ake cewa ɓata hankalin dare kai suna.
Dole wannan.
Process a hankali a hankali daga step 1, step 2, step 3.
Akwai wani video, Mustapha, da na gani a social media, irin funny memes ɗin da ake sawa, da wani guy ke cewa hustlers, ƙarfe 2 dare ya tashi ba yana tare da kwamfutan shi, ya ce "Hustlers is awake", wanda zai taxing ɗinka shi ya kwanta yana bacci.
Biyun dare. Look at.
So ka gane, so dole su mu matasa dole fa sai an zauna fa an tsara an duba yadda abin yake.
Society.
Ba wannan da dare ɗaya Allah kan bature, you have to go back to the drawing plan.
Eh, to wannan dare Allah ka yi baturan da mun sallame ta a nan.
Gaskiya kan dole akwai wasu wannan proverb da ya kamata gaskiya yanzu a canza saboda reality has dawned on us.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Allah ya sa da ya dace. Masu kallo, za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na zamantakewa, inda za mu kasance tare da Aisha Lawa Umar.
Amin.
Aisha, da kin shirya, gare ki.
Askaro yau take ranar Laraba. In kuka gama a wannan teburi kun san sai Laraba Allah yake ba mu damar ikon shigowa cikin wannan waje. Mu kasance tare da ku. Ina muku lale marhaban da kuma farin cikin kasancewa da ku a duk inda kuke a daidai wani lokaci. Da fatan mun tashi lafiya, Allah ya sa mu dace. Allah ya kuma sa dukkanin abin da muka je nema Allah ya ba mu. Rayuwa tana ta ɗaukan ɗumi, ƙasa tana ta ɗaukan zafi, abubuwa suna ta sake taɓarɓarewa. Amma kada mu manta mu sake komawa ga Allah, mu ci gaba da yawan askars, mu ci gaba da yawaita astaghfirullah, wataƙila za mu samu sauƙi a abubuwan da suke faruwa. Aisha Lawal Umar sunana, ina farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Tare kuma da Malam Sharif Muhammad Sharif, yaushe Allah ya ba mu damar shigowa da shi za mu tattauna. In kuka gan mu a nan kun san batu ne na zamantakewa, sai ku biyo mu da jiya da tattaunawa za ta kasance. Malam
Hajiya Aisha, assalamu alaikum.
Haufa.
To ganna.
Which one is gani nan?
To kin san
Sai ka ce mun, in na ce maka haufa sai ka ce me ake cewa?
Au, to ki To hau ba.
Sai kai ma ka ce haufa.
Saboda yanzu kika faɗi ta magana.
Eh.
Rayuwar gaba ɗaya kika ce ƙasar ai duniya ce ma gaba ɗaya.
Wallahi Malam Abba.
Kuma kika ce in muka istighfar wata ila Allah zai gafarta mana, Allah zai gafarta mana. Ai istighfarin dai. Amma ana cikin wani hali a duniya gaba ɗaya.
To ina kwana?
Barka da asuba. Sabahul khair.
Sabahun nu.
Masha Allah, sabahul khair wa surur.
A'a, kai dai haka ma.
Wal
Da fatan mun Da fatan mun tashi lafiya.
ake cewa Na shabri.
Jam Allah walhamdulillah na wuro. Malam. Ya gari?
Wala alhamdulillah.
Ya iyali? Ana ta ba su haƙuri.
To muna ba su haƙuri, su ma suna ba mu haƙuri.
Wallahi rayuwar ya zama cuɗe ni cuɗe ka.
Dole sai an ba juna haƙuri.
Kwanaki da muka yi wani shiri da Sufi, Ba maudu'in da muka tattauna ba kenan, tattaunawa ne ta zo.
Na'am. Na'am.
Sai nake tambaye sa akan wace ce ballagazar mace. Ya ce to a daidai waje wannan lokacin ballagazar mace ita ne macen da bata san annabi ya faku ba.
A Hausa.
Wato a Hausa.
A Hausance.
Ya ce bata san akwai ba, bata san babu ba. Ita abin da ake mata shekara 1 2 da suka wuce shi take so har yanzu a cikin yawwa, a mata.
Eh, shi ne gaskiya. Still yanzu ma a yi mata wannan
Bata gane yanayi ya canza ba rayuwar. So ya kirgo abubuwa da dama da za mace za a iya cewa ai ballagaza ce, bata ma san me ake ciki ba. Malam, duk da wannan ballagazancin na matan, na wasu matan da kuma yawa ba zai taba zama duka ba, Amma ina ga ala ayi halin ma yanzu ba za mu ce mata da yawa suna da wannan halin ba.
Don wasu ne. Zama duka ba.
Malam, mata sun shiga hankalinsu da yawan mu.
Mu ma maza mun shiga hankalin mu.
To kun shiga, wallahi kuna ƙoƙari, akwai wahala.
Sosai sosai sosai.
Akwai wahala, amma duk da haka ana yi mata na yawan kokawa sosai da sosai malam, a game da Rashin kulawa da rashin ɗaukan nauyi.
A game rashin kulawa.
A daidai wannan lokacin ma wasu ma mazan sun gudu sun bar matan da yara.
Inna lillahi wa inna
Miji zai iya fita ya tsallake ya fita ya bar ƙasar ya tafi cirani ko ya gudu ma.
lillahi Inna lillahi wa inna ilaihi
Kuma wallahi tsanani ne wasu yake sa su fita, su tafi, sun fita yau ba su samu ba, sun fita gobe ba su samu ba, sun zo matar ta hau ka gane ba ta gane ba, ko kuma ta ita ma dole ne za ta sa ta yi hakan.
Inna lillahi Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
To malam, ban san wani irin duba za ka iya yi ba akan wannan abatun.
To alhamdulillah za mu ci. Amma ji Aisha ana cikin wani kunci ba na wasa ba. Wanda kawai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan labarin da kika ɗauko min, kafin a je ko ina ji Aisha na tuno da wani abu da ya faru a sati 2 da wuce. Kuma na daga cikin da ya faru da su.
Kana daga cikin Me faru?
Yi. Hajiya Aisha, wannan masibar da ke faɗa da kika yi maganar mazaje sukan tafi tsallake matansu. Wasu ma su yi wata uku shekara ba sa nan. Hajiya Aisha, na je wajen wani abokina, barin je tafi da magana haka. Ina cikin gida sai muka ji ihu a ƙofar gida, sai muka fito. Sai wata ƙofar gida yaro ne ke almajiri ne yake ta zunduma ihu yana kuka yana buga ƙofar wani gida. Kin san me faru?
Allah ya
Kanzo ne a cikin kwanansa. Hajiya Aisha. Ya ji ya yi bara ya samu kanzon. Ba shi da gishiri ko mai ko yaji da zai zuba a cike ci. Ya shiga ya salama da wata mace ce dan Allah ya yi bara ki ban ki bani mai ko
Mai Malam Izi.
Ta ki bani mai ko yaji zan ci abinci. Hajiya sai ta ƙwace abinci ta juye ta kore yaron.
Ta zubar da shi?
Ta ƙwace, ba ta da abin da za ta ci. Hajiya ta sa mun shiga bata ta sa kwana a gaba tana rusa ihu tana kuka ba abinci, ta ƙwace kwana abincin almajiri ta da zace kuma shi na kuka tana kuka. Ji Aisha. Kuma 2 weeks.
A ina wannan abu ya
A nan Kano ya faru, a nan Kano wajen wata unguwa na ce mata nan wajen ya suna wajen ƙofar kacin cikin nan.
Allah sarki.
Hajiya Aisha, ta ƙwace abinci yana kuka, ta ƙwace masa kanzo.
Ita ta ƙwace shi, yayi bara ya zo bara.
Ya zo a bashi yaji komai, ta ƙwace masa kanzo Hajiya Aisha. Kuma ta ji na ihu an tara ƙofar gidan, ta aje kuma ta sa kanzo a gaba kuma tana kuka ita Shi ce me ya faru?
Ita ma.
Tana kuka, ta ce ba da ta ma abincin take buƙata kuma gashi babu. Ta karɓa na yaron, ta ga ai shi zai iya samuwa, ita ba za ta iya fita ta samu wannan kanzan ba. Ta ce mijinta wata 8 ba ta san ma inda yake ba.
Ya gudu.
Makota ba mai taimaka mata. Ta ce in na je yanzu duk wanda kace zaka je ka ne sai gashi inda abubuwan ban gidan ba sa daɗi.
Baka ji wani faifan bidiyo da ya ta yawo ba na wata mace kwanaki da ta fito take su matan aure ne, amma kaman ko yaya ne, ban Allah Allahu alam kan na faɗi abin da ban ƙarasa jin bidiyon ba.
Gan shi. Na gan shi.
Audio ne kai. Inda suke A har bidiyo ne ko?
Har bidiyon ma na gan shi. Ai audio ne take kai da bidiyo tana nuna abubuwan da yake faruwa. Na gani.
To malam, me yake faruwa?
Hajiya musiba ce ta yi yawa.
Ƙarshen zamani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ƙarshen zamani in ya zo, malamai za su ki faɗa gaskiya. Masu kuɗi ba za su yi tausayi ba, ba za su yi taimako ba. Masu mulki ba za su taimako ba, za su yi zalunci. To duk zamanin annabi ne ya faɗa. Tun da ya faɗa sallallahu alaihi wasallam kuma sai an yi, baka isa ka ce ba za a yi ba.
Ba zai yi ba.
Sai ka roki Allah kawai, Allah ya sassauta mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya kawo mana ɗauki, amma dole sai an yi, kuma gashi ana cikin.
Malam, idan tsanani ya yi tsanani, me yasa magidanci zai gudu ya bar mace da yara?
Wallahi musiba ce, Haji Aisha.
Ba laifin shi ba ne?
Ba wani mutum da zai iya ya auri mace yana so, Haji Aisha, ya gudu. Kawai dai ni a fahimta ta akwai abu biyu. Rashin ilimi yana kawowa guda biyu, ilimin na zamani da na addini, sannan kuma rashin tawakkali.
Okay.
Haji Aisha, abin da yake sa su gudu, barkiji sana'ar zaka je ka nema ka rasa.
Sosai, ba za ka samu ba.
Ba sana'ar. Haji Aisha, ka yanzu fa Najeriya, mu yi magatar mu Najeriya ne, ka yi digiri ga kwalinka aji, amma baka da aikin da zaka yi.
Ba tun yaushe ma aka wuce wannan wurin.
Shi yafi yawa. Na ga dan adaidaita sahu yana digiri, mai digiri na adaidaita sahu.
Tun yaushe ai ba yana samu ma.
To saboda haka musiba ce ta yawa. Abin da yake yanzu kawai yake muhimmi, Haji Aisha, maganar gaskiya ɗaya ce, masu hali su taimaki mutane.
Kwarai da aniya mata sun koka. Ba wai ina so in ce laifin maza ba, ba wai ina so in dangana ko in jibanta laifin ga namiji ba ne da zai gudu.
Suna cikin bala'i. Namiji ma da laifi.
A ce ma ba shi da laifi.
Eh, me yasa ka gudu? Matarka ce.
Shi ne maganan.
Ka tsaya ku fahimci juna.
Yau gara a tafi tare.
Ku tafi tare, ku dawo. Allah ce ta'awunu alal birri wat taqwa wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Idan ka gudu ka bata, zaka sa ta ta faɗa wani hadari kuma.
Haɗari duka ma.
To ke gagara ka gudu, gara ka tsaya, mutuwa za ku tare ku mutu, tunda amana aka baka. Ya kamata ka tsaya ka ga ka wani solution zaka ɗauka, me mafita.
Haka kullum ka je ka dawo kuna neman abu guda ɗaya ba ku samu ba, amma dai ana communicating, ana magana, tana jin daɗi kana magana da ita.
Har Allah ku ta addu'a kuna istighfari. Domin ganin ka yana sa mata ta samu relief. In ta ga ka ta samu relief, amma baka nan.
Sosai ma. Malam, bari mu je hutu.
Allah da mu lafiya.
Duk kai ka kawo mana abin yayi sulu, ka kawo mana labarin yunwa.
Ta jiya Aisha, ana cikin musiba ne kawai, Allah kiyaye.
Masu kallo, za mu je hutu rabin lokaci, jim kaɗan ba da daɗewa ba za mu dawo mu ɗora, a dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kadan yanzu kika riska ko ka riska, muna tsaka da tattaunawa tare da Malam Sharif Muhammad Sharif a cikin zangon zamantakewa a jerin gwanon shirye-shiryen Gari Ya Waye na wannan rana. Malam, mun dawo.
Hajiya Aisha, assalamu alaikum. To alhamdulillah.
Yaya?
Alhamdulillah.
Ka san ita rayuwar nan mu yan alhamdulillah ne.
Eh, eh, taɓaki taɓa karatu.
Ina ka fito alhamdulillah, ina za ka je alhamdulillah.
Ina za ka alhamdulillah. Shine la in shakartum la azidannakum, kullum ka gode Allah zai kara maka.
Malam, ana tafi ana tafi.
Na'am.
Sai su waɗannan matan suka shiga wani
Yanayi.
yanayi, yawon gari, bin maza.
Na fahimta abin da ke nufi kuma duk mun fahimta.
Yawwa, so sorry, ba sai na buɗo na faɗa komai.
Saboda babu. Saboda babu, miji ya gudu, ga yara, ba ta da mai taimakonta, wata ma ba yar garin bace, kawo ta aka yi, yana kama ai.
Yawwa, saboda babu. Yawwa. To. To.
Wata manyan iyayen babanta ya mutu ko wannan ko something ya mutu. Kin gane ko? To yanzu misali aya ko ta makociya ta ce ma Aisha.
Eh.
Mijin ya kira su bi da matan biyu ce da Allah ku yaƙuri na salame ku.
Eh?
Yi.
Kai. Me yasa?
Sai ki ji mana.
Muna ji.
Saboda haka ta tafi gidan iyayenta. Ubanta ya mutu, sai uwarta ta tsufa wajen shekara 80 da sai yayyanta ta ce ka gashi, sai wanta ya ce me matsalarki?
Allah sarki.
Ta ce ca yanzu ba faɗa ku ba, ba faɗa ba, ca kun to gida.
Kawai cewa yana
Sai kira shi a waya, sai ce wallahi ba mu faɗa ba ne, ce ta dawo gida. Me ya faru? Ce yau ce. Sai mun ji to shikenan. Wan sai ya sa mata kaza, ya tara mata abinci muhimman masu yawa, ki koma.
Ta koma.
Tana zuwa sai ce ki koma gida ki haƙuri. Wannan da ya baki idan muka cinye gobe zai ƙara mana.
Wa zai ba mu?
Ki koma gaban su, ke ki samu ki ci a gidan iyayenki.
Allah sarki.
Ni kuma fitan jin nema da in gudun barku ba.
Eh, gaskiya ne.
Tunda kina dan uwa mai hali, bai yi kuma a ce ya ci da ni bai ci da kishi ki.
Gaskiya ne to. Ba zai yi ba.
Tunda ki ɗanki ɗaya, koma gida ki hakura.
Ya yi adalci?
To ba ai ba magana adalci ake, wannan bala'i ne.
A nafsi ta.
A yanzu ba magana adalci ake ba.
A nafsi.
Bala'i wai to zan tambaye ki, da ya gudu ba ya batta.
Gaskiya gare gudun ni. A.
Kai, wallahi sha baki da kyau.
To.
Wato saboda ke aljihunki a cike yake.
A'a.
Kina samun albashi mai kyau.
Malam, ka san me, shi a nafsin shi yayi daidai.
Gidanki komai neat. Ai shi a fahimta sama.
Amma mu a nafsin mu na mata, miji dai ki dawo, ki dawo da kayan abinci, ki zo za ki zanna.
Eh, eh, ni kai na ban ce ba, ai ta zo gida na mata na ce wance eh ki haƙuri, ki haƙuri.
Yawwa, ai ya gama kin gama gunduran namiji. Yawwa, tsakani fa da Allah.
Tunda aka yi faɗa ki haƙuri. Musiba ya shiga ka taƙaice magidan ya sai da shi.
A to abin yayi nisa.
An gaya miki abin sai Allah kiyaye.
Amma dai still malam, gaskiya namiji mace da namiji mu sai gundi.
Yanzu zuwa ya sayo ɗan ƙaramin gida ya da su, zai da su.
Yawwa, to yanzu kaga ya samu maslaha.
Eh, zai da su.
Ya da ya samu maslaha.
Eh, zai da su inda suke nan.
To mu koma kan su waɗanda muka ce rayu hali ya tafi ya tafi.
Su fita je su iskanci ko? To tunda magana muke ta addini, ni wakilin addini na.
Ni ban ce ba. A'a, kai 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 kai, kar kai maganan addini yanzu. Ai azam, a'a, tsaya tsaya tsaya.
Ki ce Malam Sharif kin mun martaba biyu ran biyu ina malam ba alfahari ba kice kuma jika annabi kuma sannan kuma kice wai.
A'a, tsaya. Za ka ɗaure ni malam gem sai ka kawo ma aya. Tsaya. A'a, haka kake mun fa a nan da ni da mama ka kake sai ka aya ka ɗaure mu, ba mu isa mi gaba ba, ba mu isa mi wa constitution ba.
To Aisha, mu dawo ya sunan ta constitution. To mu dawo al'ada, mu dawo iya shegen al'ada.
Mu da zama yawwa yawwa, ai za a yi ai al'ada dama kowa ma yin ta yanzu yake yi yanda yake so, yanda yake so.
Eh, a gware kuwa wani shirin ku da kuka yi na kira ta kaza kaza ce al'ada wani kan shi gudun abu daban mu je a magana da ake ta surutu a gari malamai
A faɗi mana. Eh to malam, to ai shine kowa al'adan yanzu in ya tashi ya ƙoshi ya ci ya ƙoshi sai ya hau ya ce ai kaza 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 kaza.
ya ce guji kuma
Eh to kowa in ya ci abinci ya ji daɗi, abinci ya da akwai ma see as we are talking no, yanda muke maganan nan fa akwai masu abincin nan.
ina abincin yake? Kina ji ana cewa kina magana mata suna guda ki suna abinci.
Malam, yanda muke maganan nan akwai masu abinci.
Wallahi akwai.
Allah kuwa yanzu a'a, alhamdulillahi alhamdulillahi, ba za mu ce musu su fita ba.
Allah ko ke kina da su wallahi. Alhamdulillah, to
Ya me za mu ce musu su yi?
su yaƙuri zana ko su koma gidan iyayensu. Da mu shi aure da sharaɗi.
Ta
Wannan rashin abinci na yana kashe aure.
eh, yana ɗaya daga ciki.
Ci da ciyarwa da tufatarwa da wajen kwana da ibada da kaza da sauransu yana daga ciki. In sharaɗi ya karye to wajibi sai a koma ta koma waliyanta.
Ta malam, yanzu ko ashe za ta mata da dama za su dan sharaɗin nan duk sun kakkarye yawanci.
To zan taimake Jasha saboda a dan son zuciya sai mace ta fita ta yi iskanci dan ta ci abinci. Saboda Allah ai kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ja'ala Allahu shifa'a ummati fi ma harrama alaiha.
Gaskiya son zuciya ne. Gaskiya son zuciya ne. Son zuciya ne, na yadda kai.
Allah bai sanya waraka al'umma ta ci abin da aka haramta mata ba. Ba za ka taɓa warke a cikin son zuciya ne.
Gaskiya son zuciya ne. Son zuciya ne.
Amma akwai wanda yake suke faru mu aka mu adalci, mu musu adalci su ba. Akwai matan da wallahi musiba ce da rashin ilimin addini zai sa su fita su kai kansu ba wajen suna so ba.
Malam, gara mace ta yawo tsirara, gara ta yi sati bata ci ba, ba za ta rasa na annabi ba akan mace ta yi wannan abu.
A yawa babu ba hujja ba ce.
Gaskiya ba hujja ba ne. Ba hujja bace.
Wasu na gaya miki da suke faɗa ma suna faɗa ne bala'i.
To a ce an bar mata yaya.
Allah kiyaye.
Ta je gidansu shi ma su ma ɗumaman san ma kalmi.
Irin wayancan da aka ce ta
Irin waɗannan ne su ma lallaba ake yi.
yanzu za a yi?
Ya za a yi?
To shari'a za mu yi ko kuma mu bi?
Da mu je fara zamantakewa, ai ba mu gangaro shari'a ba.
To haƙƙin maƙota ne. Domin za Allah ya ce Jibril bai gushe ba na wasici da maƙoci har sai da nazari zai ce maƙoci zai gaji maƙoci.
Gaskiya.
Wajibi maƙoci ya ci da ya taimaki ɗan uwansa.
In shi kuma makocin shi ma irin su ne fa.
Za a samu maƙoci 40 da duk ba mu ba mu ko rabin kwano ka ba naira 100 naira 50 ku ta yi har Allah zai taimake ku.
In kuma ba masu yi ba ne ba fa.
To Allah zai kama su, su ma da suna da laifi.
Eh, in ai wannan hukuncin su da Allah ne.
Eh, Allah zai kama su.
Eh, zai kama su hukuncin su da Allah ne.
To kina so a yi hukunci da su matan muna zaune dai.
To su matan a'a, ina da muna tafe da su sai su yaya. Muna zaune. To su yaya matan sai su yaya.
Su idan abin da za su yi tunda ba mu yadda su fasikanci ba.
Ba mu yadda ba, ba mu yadda ba.
Su ebi 'ya'yan idan yana da 'yan uwa ko yayye ko ƙani su kai musu a raba su, ita kuma ta da gidan iyayenta ta haƙura.
Su raba 'ya'yan.
In akwai na goye ta rungumo ta taho da shi.
Su raba malam, yanzu mace ta raba 'ya'yanta a wannan lokacin.
To ka ta raba. Idan ta mutu uban wa zai riƙe mata 'yan? Ya kamata kullum to yanzu ma su riƙe mata.
Yan uwa da abokan arziki.
Idan ba na so za ka abu ba, ka riƙa tuno gaban me zai faru.
Malam, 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 'ya'yan da suke kake zaune da su ma an rasa wanda zai ba su abinci ya su ci.
Idan babu ne yanzu na mutu ya za a yi? Na'am. A makota.
A makota da 'yan uwa da gidanku.
A ba ce nan ce aka raba su dangi ai. Mai ɗaya mai biyu mai uku.
A ai mun gama na makwabta, mun wuce maganar na makwabta.
To za na dangi ake.
Ni fa bana daure mata kafa su wani duk wani shashanci da shiriri.
Ni ba ba su gindi ba, in suka sai Allah hukunta su wallahi Allah ba zai musu uzuri ba.
Wallahi sai Allah, wallahi ba hujja ba ne.
Ba uzuri, la uzuri a cikin wannan lamarin.
Wallahi ba uzuri. Wallahi la uzuri.
Sai dai kawai su raba dangi in babu ta da su gidansu idan za a iya riƙiya.
Amma
Idan ba za a iya riƙe ba ta nemi na annabi za mu zo gaba ta nemi hukuma.
eh, za mu yawwa za mu zo.
Ta nemi hukuma don haƙƙin hukuma ne ta ba su abinci.
Wace hukuma?
Gwamnati.
Ta jiha ko ta local government?
To ta ina ce ma ko ta daga local government.
Daga kansala, daga kansala.
Haƙƙin sa ne.
Daga kansala, exactly.
Magana muke ta adalci wallahi mun bar tsari ne muka cuci kanmu muka saki gwamnati ma take abin ta ga dama ba ta ba mu haƙƙin ba muka zaɓe ta ba.
Wallahi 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 haka ne.
Da muka zaɓe ta kuɗin nata ne ba namu ba ne.
Wallahi.
Ya kamata ba da haƙƙi. Idan har aka samu me yasa zamanin manzon aka yi baitul mali? Idan mace mijinta ya mutu a wajen yaƙi ko ba a rasa kaza ba ta da kaza sai a zo aka ba ta abinci a nan.
Sosai.
Saboda haka tunda akwai kuɗi a lalita gwamnatin tarayya ta Najeriya da ta state yanzu misali kuɗi gwamnati ta raba ta wannan barar man fetur ta ce subsidy nan biliyoyi ta raba.
Ta ƙarya.
To a kawo a raba talaka mana.
Ana raba 8,000 8,000 palliative.
Da Allah ba shi ake ai magana dan Allah ai yanzu muna magana dan Allah da akan wannan tebur muna neman mafita ne ko mafita muke na ba?
Eh. Eh, mafita muke. A'a malam, ina abun hatta haka a ƙasan gilashi buɗe idon ka.
Ina ga muke mafita ne. Saboda haka gwamnati ta fito da haƙƙin mutane ta ba su. Yanzu in ƙarya ma ka faɗa na ji a gari kin san rediyo mai jini an ce sanatoci za su yi musu motoci ne miliyan 100 na.
Eh. Wala duk Kan ba ruwa na amma.
To amma kaga ai ba shi ne muhimmin akan su ba.
Ba shi ne priority ba gaskiya.
Haƙƙin jama'a, lafiyar su, hanya, asibiti, ilimi. Da kuma musibar da ake cikin za kamata a taimaka. Ƙasashen Laraba ki duba, idan ba kuka yi zakka ko ta har na gurin wata ƙasa da ake tara kuɗi a masallatai a tara, sai aka tara kai wata ƙasa don a taimake su.
Malam, bari mu je da mun lokaci.
Allah mu lafiya.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci jim kaɗan ba da daɗewa ba. Na so wacce ta turo tambayar nan tana ji na, da fatan kina kusa da mu ko kina kan akwatin talabijin ɗinki. In muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa akan batun da kika turo. A dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kadan yanzu kika riska ko ka riska, Malam Sharif Muhammad Sharif muke tsaka da tattaunawa tare da shi a zangon zamantakewa a jerin gwanon shirye-shiryenmu na yau.
Hajjaji Aisha.
Malam,
Am almajiri.
to ni kaga za ka hana ni magana da safen nan.
Na'am. Na'am.
Ai an wuce wajen ai malam.
To mu je, alhamdulillah, mu je.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, in an yi gaba ba a dawo baya.
Ai me kai mu baya? Ai ja da baya garago ba tsoro ba ne.
Ok, gaskiya ba tsoro ne wallahi.
Shirin faɗa. Shirin faɗa. Shirin faɗa.
Shirin faɗa ne. Malam, tsakani da wannan madudin da kai muke tattaunawa.
Na'am. Mu yana muhimmanci kuma gara mu faɗa wa kanmu gaskiya.
Wallahi turo shi wata ta min. Da ta turo min sai na ga mutum wajen uku su ba su fito sambel kamar yadda ita ta fito ta ce ai gashi gashi.
Sun faɗa ainihin abu ne. Eh, amma dai suna ta suna ɗan
Amma ita gaskiya ta yi nisa, ba zan ɓoye maka ba, ta yi tafi ta yi nisa.
tana can tana yi.
Tana sharholiyarta, tana neman kuɗi, gaskiya neman kuɗi take.
Tana neman kuɗi. Tana ba su abinci. Inna lillahi wa inna ta ji daɗi ne.
Kuma wallahi a ban sani ba wallahi, amma ita abin da ya saka ta wannan abin dai shi kuma har yanzu da nake ga maka ba a san ina mijin yake ba.
Ta ji daɗi. A talauci.
Ita ta gaji, ga aure a kanta tana yawo da shi, ga 'ya'ya ita take ciyar da su, kai hatta iyayenta ma ita take ciyar da su. Kuma malam, abin da zai baka mamaki, iyayen sun san abin da take nemo kuɗin take samu.
To kin ga laifin iyayenta ne. Ba ta samu tarbiyya mai kyau ba. Yanzu ta kin ci ma neman kuɗi take. To kin ga akwai lokacin, bari ga miki na karatu. Akwai lokacin da mutum yake cin haram, yake cin mushe don ya tsira, ba irin wannan ba.
Okay.
Tafiya kuke a daji za a halaka sai a ci mushe. Abu karatun yana da yawa. To amma wannan tana cikin gari. Lafiya tana cikin gari. Ta je a kashe auren ta nemo wani aure ta. In ba za a aure ta, ta zauna gidan iyayenta. Ubanta yana da ƙarfi ba ta nema, in babu su tafi su nemi taimako. Har a masallaci manzala da ya da nemi taimako.
Ana yi ma yanzu sosai.
Amma manzala sa ba ya da ka tashi ka nemi taimako a masallaci. Idan ba da zaka da ka saba Allah, gara ka je ka kaskanta da kanka. In ba ka da lafiyar zaka iya neman abu kuɗi ka ce a ce a taimake ni.
Da ƙarfi.
In mace ce ki je ki salama, wani ka taimake ni dan Allah dan Annabi.
To.
Shege bai taimake ta ba kenan.
Zai taimaka.
Za su taimaki juna dai.
A'a, ni ma na sani.
To ai shi da take ita.
A to ni ina na sani.
To kin ga akwai hadari, mun sauka daga gudaban addini da kuma al'ada ma. Al'adance ma ya kamata mu taimaki junanmu.
Amma ka san malam, duk rashin imanin wani ko wata, in ka ce yi min domin Allah, wallahi sai ka ji wani abu ya dake ka. In dai ko yaya ne abu.
Ƙwarai kuwa. A gaskiya ne wallahi, in ka ce dan Allah dan Annabi wallahi sai an maka.
Domin Allah ka ce.
Sai mutum ya ji wani abu a jikinsa. Akwai masu taimako fa kuma suna yin haka.
Akwai kuma masu taimakon taimako.
Eh, to kuma taimakon juna ba.
Yawwa.
To a da mu so yake ba eh.
Ai abin ne ka gane? Wato rayuwar ne yanzu ta gama zama inda ta zama.
Kuma akwai wani abu, akwai wani maudu'i da
Kaga akwai abin da mama su kansu matan akwai wani dama kin san inda zaki je shigar wajen daban. Irin kalaman da in kika je wajen zaki daban.
to daman tana da niyyar yi.
Gwalangosan da in kika je zaki daban.
Mai neman kuka na kaji aka jefe shi da kashin awaki.
Customers yawwa gashi dai ba hoha kika fito kika ce ai amma dai yawwa ni ban san haka ake cewa ko.
Muna bara muna karuwa. Aka ce muna bara muna karuwa ba. To kin ga mu da shi ta fito wannan.
To wannan yawwa.
To wannan azaba ta tafi ƙarfin hankali ba.
Amma ai an ce Allah gafurur rahim.
To kuma da Allah gaban sai ta ai Allah bai faɗa haka ba.
Eh?
Bai ba haka ba haka ba haka Allah ke nufi ba. Da Allah ci gaba rikici da Allah ci gaban rahim.
Kai ikon Allah annan kai da mama kuka zanna kuka tanke min kafa kuka ce wai an rawaito an rubuto.
Haji Aisha. Ki saba nan gaba. Sa ba ki ga ba haka muka faɗa ba. A'a.
Na ce to ni wannan
Saurari ki ji fasara gafurur rahim, ki gafurur rahim.
mai gafara mai jin
Kai laifi kana ba da gangan ba. Domin nobody is perfect.
ba babu.
Kai laifi ba da gangan ba, ƙaran baka shirya ba. Kuma kana nadama. To wani Allah zai gafarta maka.
Amma yau ka laifin ka koma. Malam tsaya tsaya.
Ba ki da kisa eh. A zaune nake.
Tsaya yau kai laifin kana tashi ka gama astayi astaghfirullah.
Eh.
Gobe kuma shaidan ya ruɗe ka ka koma. Kai astaghfirullah jibi.
To barki wani manzo Allah faɗa. Hadisi sahihi manzo Allah ce ma sarran manista gafara walau ada fil yawmi 70 marra. Mutumin da yake tuba Allah ba za a ci yayi laifi ba ko da zai sabo ya tuba so 70. Ai da mun kan kai sabo kai da gangan ne kana ganin wannan ba ku dan kai ba komai shine matsalar.
A'a to baka gane abin ka ga abin da nake nufi?
Eh.
Yau na yi ba ni ba ko kai watakila.
Eh, so kira shi dai.
Eh kai a gwada dai a ce malam to yayi yau wannan yayi laifi gobe ya sake yana tashi ya astaghfirullah gobe ya sake ta ya tuba yayi nadama amma gobe zai abin in ya juyo zai sake maimaita.
A ke dai to. Dan Allah ka ki ya tuba ya yi nadama. Wala Allah zai gafarta masa mutum zai nadama dai ba da gangan zai je dan iya shi ya ce shi kawai yayi ba. Akwai abin da yake larura. Yanzu zaka shiga mota da mata aure ko ba mata aure ba, kai ba zai ma rabu ka ba, ba yadda zaka sai ka shiga.
Kan ma ka shiga.
To kin guna Allah zai maka rafa. Ai na abin da kina abin da ke so ki gane. Ni na tabbatar miki kowa na laifi. Sai dai ka yadda ka yi kuskure, kana da dama ka yi laifi, baka ɗauka a dan na yi ba komai. To shine matsalar. Amma ka yadda kai bawa ne, ka yadda ka yi laifi, ka yadda baka kyauta ba, kana neman gafar Allah. Wallahi kullum Allah zai gafarta maka.
Malam, kada mu shuɗe mu yi ga kaman kawai matan da suke cikin wannan yanayin saka su aka yi ko shigan kansu ne, in suka nemi gafaran Allah gafurur rahim zai gafarta musu.
Ƙwarai ko zai gafarta musu.
Wataƙila fassarar gafurur rahim ɗin ne ban yi.
In suka nemi gafara Allah, Allah zai gafarta musu. Su daina, su yi nadama, su tuba,
Eh, amma ni eh amma bai kamata
su yi ba.
bai kamata su yi ba.
A ai haramun ne.
Kuma root cause ɗin shi namiji bai kamata at any point ya tafi ya bar matarsa ba.
Gara ka sake ta. Ai Allah ce ya dama idan har ba za ka iya ba to ka sake ta.
To ya za ka saki mace da 'ya'ya shida bakwai ka ce ta tafi da 'ya'yanta, ina za ta kai su?
To ka bata na zina.
A'a, maganar Allah malam, ina za ta kai su?
Wanne ya fi sauƙi?
Kai kaka kai ma da kake ubansu baka ciyar da su ba, sai waye zai riƙe su?
Ba ki ji abin da na faɗa ba, ai ba ki gane magana ba. Ka sake ta, ai kuma naka ne, ka ɗauki kayan ka sai da zaka da su.
Yawwa, ita za ta iya zuwa, to ita kuma uwa wannan ita wannan abun.
To ita wai ku kin san matsalar ku ne? Wallahi mata kuna laifi.
Muna da shi a when it comes
Wai mace dan jaraba ke ki zo ke kadai zika ki zo gidan namiji wai ki samu yawa dan jaraba ki makale san ita.
ƙwarai da gaske.
To in kika mutuwa zai riƙe su?
In an ka mutu ka san ka mutu, Allah zai riƙe kayansa.
To da ke riƙe ba Allah ne ke riƙe ba Allah ba ne.
Amma a wallahi ba ma ba wayo na ba ne, amma kowa ya sani ba abu.
Aji Aisha kuna da matsala kuma.
Eh, muna da shi gaskiya a nan kan muna da shi wallahi, in dai akan yaya ne uwa ba inda ba za ta je ba.
La ya la ya Na san tausayi.
Ban taba ji an ce mace ta gudu ta bar 'ya'yanta ba, amma namiji in ya ji figim zai kama hanya ya tafi ya je
Na yadda da magana ki amma ni na ji matan mata sai ɗanta.
a wannan lokaci a gaya mun a garin
Ke
kasa kasa ba arewa ba, abubuwan da dama ta ko ina.
Haji Aisha, abun ba a kyautawa. Amma maza suna kosa ɗin problem ɗin. Ya kamata su daina yi, su ji tsoron Allah. Allah ba su amana su riƙe. Mata ku kuma ku ji tsoron Allah. Idan maza suka muku irin wannan ku koma waliyanku, in babu akwai hukuma. Me amfanin hizba?
Babu waliyan ai suna ne, baka ga aro su ma wasu ake ba.
To a tafi.
Wani kuma ma abokin kamar a mata da muka taba kiran wani wakilin da mai ya ce ai wasu aro su a ranan ma bai san ta ba, bai taba ganin ta ba, bai san halayyar ta ba, bai kawai abin da ya sani dai baban ya ce to ga wannan ni mamini na ne kai yi min alwalanci.
To albishirinki, albishirinki, foundation ba mai kyau ba ne, haka ba za ta taɓa samu alheri ba.
Eh, haka ne, haka according to him haka ya ce.
Da farko ba ba kyau.
Amma malam ba za a ce foundation din bai ba mai kyau ba ne, ba za ta saba samun alheri ba.
A'a, ya za ka yi baka san mutum baka ba da shida kansa sai da zurfa kenan. Allah fa yana. Ya za a yi baka san mutum baka je ka ba da shaida cewa mutumin kirki ne kaza kaza? Haba Aisha, Aisha. Addini ba wasa ba ne. Na yadda zan miki wani lici amma in aka faɗi kaza zan ce ba haka ba ne.
To ina za ka sani? Ai wurin ai baka sani ba.
Allah ya sa mu cika da imani, Allah gafarta mana.
Allah ya dace, Allah ya sa mu dace. Ba mu ba mu ba mu dan wani abu kamun ka tafi na addu'a.
Allah ya sa mun dace. Abin da za mu istighfari 70,000 kowa rungume ta, adadin ta 70,000. Ai kowa yanzu ke nake ɗauki dubu saba'in
To me yasa sai an ce 70,000?
Adadi ne haka Allah tsara.
A ai ce astaghfirullah kawai kowa ya iya.
Ai komai akwai adadi. Yanzu wannan aikin da muke, wannan zaman da muke akwai time.
Ko malam gaskiya ka karantu.
Ko mun Allah yana time. Ciki da in kika ɗauki ciki Allah ya faɗa yana da lokaci.
Yana da lokaci. To shi ma addu'a haka dai na ji daɗin wannan karatun.
So ai makullin yayi yawa ba zai shiga ba.
Ga maka gaskiya ni duk wata addu'a in aka ce wai kafa kaza dubu kaza sai in ga to kamar an shigo da wani bid'a.
In yayi kaɗan kuma eh a
Allahu a'lamu ni kam, amma na ji daɗin wannan gyaran.
idan ki san makullin kasa shi in yayi kaɗan zai shiga ba zai buɗe ba.
Na gane, na gane.
In yayi yawa ba zai shiga ba. Wai ki lambobin ki aka rage guda ɗaya ba ta shiga ba.
Ba ta shiga ba. Oh malam karatu ne.
To ai muke mutum ya ce wai bai yadda ba.
Ai na kai karatun nan ba, Allah ya maka malam, Allah ya maka albarka.
Amin aje, na gode wallahi, na gode, na gode, na gode.
Allah ya maka albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ilimi.
In kiji mutum yana musu abu ko bai karanta ba ne, ba a so kai musu abu ka ci a banin gani.
Wallahi bai karanta ba ne, bai zo wajen ba ne. Muna godiya da lokacinka.
Thank you.
Masu kallo duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai wani makon Allah ya so tare da Malam Sharif Muhammad Sharif. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa waɗanda muka yi domin su sun zo.
Allah ya sa mun dace.
Aisha Lawal Umar sunana, mu wuni lafiya.
Assalamu alaikum.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan dandali na mushakata, inda a daidai wannan lokacin mun karɓi bakoncin fitacciyar jaruman Kannywood da kuma Nollywood, sannan kuma shahararriyar mawaƙiya Asabe Madaki, wacce aka fi sani da Sarauniya. Sarauniya, barkanki da shigowa.
Thank you, na gode.
Ya gida? So I must confess that I'm one of your biggest fan.
Lafiya ƙalau. Thank you.
Na'am. So a gurguje, wace waƙa za kika zo mana da shi?
Yaro.
Yaro, waye yaron? A gama wakan kika gama dai ma gama ba tattauna tare da ke. Bismillah in kin shirya.
Yes. Na gode.
Kai yaran nan, kai fa nake so. Kai yaran nan, kai fa nake so. Kai yaran nan, kai fa nake so. Kai yaran nan, kai fa nake so mu yi soyayya.
Wasu na ta yin mana bakin ciki cikin gida, wasu na bakin ciki su ko suna ta ɗan wuya. Muko muna ta jin daɗi ba mu ɗan wuya. Muko muna ta jin daɗin soyayya soyayya.
Kai yaron nan, kai fa nike so. Kai yaron nan, kai fa nike so. Kai yaron nan, kai fa nike so. Kai yaron nan, kai fa nike so mu yi soyayya. This is what we call love soyayya. This is what we call love soyayya, soyayya. This is what we call love soyayya, soyayya. This is what we call love. Yaro abin so, yaro abin so, yaro taho maza, yaro taho maza, yaro abin so, yaro abin so, yaro taho maza, yaro taho maza, yaro abin so, yaro abin so, yaro taho maza, yaro taho maza, yaro abin so, yaro abin so, yaro taho maza, yaro taho maza.
Kai yaron nan, kai fa nake so, kai yaron nan, kai fa nake so.
Yaron nan, kai fa nike so, kai yaron nan, kai fa nike so mu yi soyayya.
Wow, zan ce wannan waƙar yi soyayya, waƙar nan gaskiya ce daɗi ƙwarai da gaske.
Thank you.
Asabe, me ya ja ra'ayinki kai wannan waƙar ta soyayya? A lokacin ana shauƙin soyayya ne ko kuma a'a guy ɗin ne ya zo reality ne?
Kowa yana min wannan tambayan.
To, ni ma gashi na miki.
Daga masu tambaya na wane ne yaron, sai kuma to kina cikin soyayya ne ko ya ake ciki?
To. Eh, yanzu dai ba mu ansa.
To, abin da dai ya kawo na yi wannan waƙan shine gaskiya na zo na duba na gani cewa a mawaƙinmu mata na arewacin Najeriya ana yin waƙan soyayya amma ba ta Afrobeat ake yi ba.
Na'am.
Kin gane?
Oh, na'am.
To ni yawwa ni na kawo salon Afrobeat ne, waƙan soyayya na mace tana waƙan soyayya kuma ta Afrobeat.
Wato na nau'in Afrobeat shi kika bi kika yi. Afrobeat. Na'am. Amma Asabe, ni da ke ne a nan wajen ba wanda yake kallon mu, amma wannan labarin da gaske ne akwai wani din na soyayya din ne ko kuma kawai a bar shi dai a waƙar da muka a bar shi a waƙa.
A bashi a waƙan kawai.
To gaskiya ma da lazima kalli shi waƙa da kike yi, a wani yanayi kike kasancewa ma kafin ki waƙa? Kamar da me kike, me yake inspiring ɗinki, me da me kike la'akari da shi idan kina son ki rubuta waƙa?
To gaskiya ni waƙa kawai wani lokaci idan na yi bacci ko a mafarki sai in fara waƙan.
In ya zo miki kawai sai ki nemi wani abu ki rubuta ko kuma ki recording.
Eh, sai ki ga kawai na tashi cikin mafarki in fara waƙan, sai in nema paper da biro ko kuma in ɗauki wayana in recording don kada na manta.
Ki dinga rubutu. Kada ki manta.
So kamar wannan waƙan yaro, kawai waƙan ya zo, kai yaron nan, ina nan a ɗaki ne kawai ina ɗan abun nan, ina ɗan haka, sai kawai kai yaron nan, kai fa nike so, kai yaron nan, kai haka.
Kai fa nake so. Kina ta tunanin beats ɗin ya zo. Na'am.
Sai ya tsaya, sai na ce to, na ɗauki wayana na yi recording. Da na yi recording sai na aji.
Sai kika ajiye. Saboda yanayin lokaci yanzu mu kalli shi waƙar da kike yi a karo na farko, me ma ya ja hankalinki gaba ɗaya ma kika fara waƙa? Tun kina tasowa kina da wannan ra'ayin ne ko kuma?
Tun ina tasowa ina da ra'ayin yin waƙa. Tun a secondary school lokacin seniors ina za su kira ni, ni ce mai musu waƙa.
Na'am.
Wallahi ni ce musician ɗinsu, in yi ta waƙa ana nishaɗi ana jin daɗi tun a secondary school.
A wancan lokacin akwai wanda kike kallo yake waƙa ne? Akwai wani kamar kina bin mawaƙa ne? Wane ne?
Sosai ina bin masu waƙa 'yan America, 'yan ina duk ina bi. Kin san yanzu waƙoƙin Najeriya mu ke tashi.
Na'am.
A lokacin waƙoƙin gaskiya Turawa muke ji da waƙoƙin Indiya.
Waƙoƙin su suke bi.
Wayyo, waƙoƙin Indiya, ina son waƙoƙin Indiya sosai.
Eh, a wancan lokacin gaskiya.
So duk in yi musu na Indiya, in yi musu na Turanci. Na iya waƙa duk zan zo na in rurrubuta waƙan, in san duka lines ɗin waƙan, in zo ina yi musu a makaranta lokaci.
A wane lokaci kika gane kina da basirar waƙa? Wani ne ya gano miki ko kuma tun asali dama kin san wannan muryar taki? Ni ina da matsala saboda ina ta cewa ni fa muryata akwai wanda ya kamata ya yi fitting a waƙa, ko soprano ne ko alto ne, har yanzu ne ban gama ganewa ba. A wane lokaci kika gane kina da wannan baiwa ta waƙa?
Kin san babana shi ya sa ni na gane ina da baiwan waƙa.
Oh, beautiful.
Yana son muryana. Sai ya zo na mu yi waƙa da ni da shi. Babana yana son waƙa, yana son jin country music.
Wow.
Sosai. Idan na ji wasu waƙan country music na da da da, sai in tuna da babana.
Sai ki dinga tunawa. Allah sarki.
To tare muke yi.
Eh.
Sai ya ce min he loves my voice. Ce, "Asabe, kina da murya mai kyau." He used to tell me. So tun daga babana na sani cewa ni fa ina da muryan waƙa.
Na ji daɗi gaskiya da kika fito da wannan magana, amma za ki ga yanzu a wannan society da muke da shi yanzu, yaro ne ya san yana da wannan baiwar ta waƙa, ya je gida ya je ya faɗa, ya ce, "Baba, ni fa ina ganin ina da baiwa ta waƙa." Wani baban ya kalle shi zai ce, "Eh, kuɗin makaranta na wani ban ba ka je ka zama lawyer ko ka je ka zama wani abu ba." Ta yaya iyaye za su iya tunan ga ƙarfafa 'ya'yansu gwiwa idan sun ga suna da wani basira na musamman da suke da shi?
To kin ga yadda babana ya ƙarfafa min gwiwa, ya faɗa min cewa ina da murya mai kyau.
Sosai.
Kuma sai ya kira ni muna waƙa tare, irin waƙoƙin da yake so, har ya sa ni na gane ga part ɗin da nake yi.
Za ki iya bi.
Ni kuma banda na ga part ina tenor, kin gane, na iya kuma alto, na iya soprano, duk na iya, ina switching, so ina harmonizing waƙa.
Za ki iya switching.
So duk shi ya koya min babana, because yana da murya shi ma mai kyau gaskiya. To yanda ya encouraging ina shine ya ce min duk abin da nake so in yi, ko fim ne ko waƙa ne ko menene, in gama makaranta amma Kafin in yi.
Kafin ki yi.
Amma at the same time fa yana bari na ina dan zuwa in dan yi rehearsing, in dan koya abin da nake so in koya, amma dai ban fito duniya su sanni ba.
Na'am.
Sanda ya ce ki gama makaranta har na yi masters, sai na ce mishi, "To baba, na gama yanzu fa."
Kin gama. Yanzu bara ki facing passion ɗinki.
Ya ce, "Fine, face your passion."
Da kika yi maganan karatu, a kusan binciken da muka da na yi a kanki, a kamar law kika karanta, ɓangaren shari'a kenan. Mu kalla, kin karanta law, kin koma kina yin fim, yanzu kin da kina yin waƙa.
Haka ne.
Yaya abin ya switch? Dan na san a court dai my lord ba abin da ya danganci kamar waƙa. Ya aka kika samu wannan switching din? Har yanzu dai ana kan law din, idan aka kai ki kotu aka ce subsection, my lordship, ma ya kuke wannan abin naku? Har yanzu still akwai wannan abin ko kuma a kin aje shi gefe?
Akwai, amma na aje shi a gefe.
To law din gaba ɗaya
Yanzu shawarwari ne as a lawyer nike ba da.
kike badawa. Eh.
Akwai ke ma yanzu kina da matsala, kika kira ni, zan baki shawara, zan gaya miki.
Amma kyauta zaki bani ko sai na biya? Ah no, ai kin gobe to mu je.
To kada dai wasu suna biya gaskiya, amma wasu kuma irin ana tare kamar da ni da ke dai ana tare, amma idan zai je in miki drafting, to kin ga wancan haba to an je makaranta kuma ba za a ci.
Okay, eh. Yawwa. Dole sai an biya wannan ɓangaren. Na'am. Gaskiya kan ya kamata da ya ati.
Yawa.
Dan dole bana son in taba, amma still sai na taba. Akwai wani fim ɗin ke na kalla, Voiceless, wanda ina ganin yana ɗaya daga cikin nomination na AMVC, wanda gaskiya ni ma na ji daɗi, kuma ban san lokacin ya kika ji a wancan lokacin ba.
Haka ne.
Ya kika ji da kika ji wannan fim ɗin ya shiga?
Wallahi na ji daɗi, na ji daɗi sosai.
Na kalli wani part da kika yi da ake abducting ɗinku da sauran 'yan makaranta kamar 'yan kidnapper. Ya kika ji a wannan lokacin da kika yi wannan acting film ɗin?
Kai, gaskiya wannan fim ɗin gaskiya ya taɓa min zuciya. Ya taɓa min zuciya sosai.
Na'am.
Saboda idan na ji an yi kidnapping mutane, labari kawai nake ji.
Kake ji.
Sai dai in ce Allah sarki, Allah sarki, sai dai in yi addu'a. To amma da ne wannan fim ɗin na gane yadda suke ji. Ni fa kenan a fim kenan fa na ji yadda na ji.
A fim ma fa kenan, ba reality ba.
Kai, idan na ji an yi kidnapping mutum, ai na dingi roƙon Allah kenan for the person, because it's not easy gaskiya.
Allah sarki. It's not. Yanzu mu kalla, kin yi acting a both Kannywood da kuma Nollywood, Hollywood. Kin kusan a saura yawa.
All the way, Sarah Hollywood.
In Allah ya da kuma zaki je wajen nan. Yanzu wani irin bambanci, wani irin difference ke ganin akwai shi a nan Kannywood da kuma Nollywood? Ya zaki iya bambanta ko da wajen aikin su da ma'aikatan su da dai kayan aiki ma, zaki iya bambantawa?
Eh, gaskiya akwai bambanci.
To.
Kin ga mu muna da labarai sosai, a Kannywood muna da labarai sosai.
A Kannywood kenan.
Amma kin ga inda muke aka ban mu a baya shine maganan equipment da maganan haɗin kai.
Kayan aiki.
Kin ga su can suna haɗa kai, mutane biyar, shida, 10 har 17 za su yi fim.
Na'am.
Za su haɗa hannu su yi fim. Shi yasa za ki ga sun yi fim da kayan aiki irin na Turawa, wanda Turawa suke amfani da shi a fim ɗinsu.
Gaskiya. Na'am.
Amma mu fa ba ma yin haka. So bambancin kenan, sai mun haɗa kai, mun Haɗa kanmu tare, kamfani da kamfani daban-daban, mu haɗa kuɗi mu yi fim, za ki ga fina-finan mu za su canza. Labari dai muna da shi.
Yanzu mu kalli wannan fim, wannan waƙa da kika yi na kai yaron ma, gaskiya ba laifi.
A'a, ba laifi ai.
A no, kawai ina faɗa ne. Yanzu mu kalli shi wannan fim ɗin, kin yi haɗin ku, kamar kin yi collabo da Sani Danja ma a cikin waƙar. Shin akwai wanda kike tunanin a masana'anta kamar waƙoƙi kina son stick wannan collabon tare da su?
Iya, haka ne. A sosai ma akwai.
Kamar su wa da wa?
Sosai. A na ma fara magana da su.
Eh, na'am.
A ba na jira ai.
Gaskiya.
Ina magana da Ali Jita, a Dogon Ja, Adam Zango, duk ina musu magana.
Na'am.
Duk mawaƙan ina so in yi waƙa da su.
Duk kina son ki yi da su. Karatu ko kuma in ce ilimi na ɗaya daga cikin abin da ya sa kika kai, kika ya taimaka kika kai inda kika kai a wannan lokacin. Mu kalli kamar ilimin 'ya'ya mata, musamman ma a wannan arewacin Najeriya. Kike ganin ilimin 'ya'ya mata ya kamata a ba su wannan dama, ko kuma kawai a'a, idan ta girma kawai ta yi iya daidai gogoro ta koma ɗaki ta dinga girki da dai sauransu, ya abin yake?
Gaskiya in ka ilmantar da 'ya mace guda ɗaya, ka ilmantar da duka al'umma ne.
Mace ɗaya. Al'umma ne, confirm.
Saboda ita mace uwa ce.
Sosai.
Haka mace take, uwa ce. Ko ta yi aure ko ta haihu ko bata haihu ba, uwa ce.
Uwa ce.
Saboda abin Allah ya ba mu ne, baiwa ne da Allah ya ba mu na kulawa da mutane. Idan 'ya mace tana da ilimi, to kulawan da za ta ba da daban ne da wanda bata da ilimi.
Gaskiya kam.
Saboda ta san abubuwa daban-daban. Ta san menene hatsarin kaza. Azin yanzu da muke magana kike tambaya na kan makeup, kan man shafa.
Na'am.
Ai na gaya miki akwai masu chemical, akwai mara chemical. To ya na sani?
Saboda ilimin da kika yi.
Ilimi ne. Akwai organic, wato natural, sun fi kyau ma skin ɗinka. To me yasa ne na sani?
Ilimi.
Ilimi ne.
Sosai.
So ilimin yana da kyau. Saboda ya mace idan tana da ilimi, al'umma gaba ɗaya sun samu ilimi.
Sun samu ilimi. Mu koma ɓangaren waƙa still. Idan kina son ki yi waƙa, akwai wasu mutane za su ga su kiɗa ne ma yake ja musu kamar wedding ɗin waƙa da suke. Wasu kuma sai sun haɗa kalmomi kafin shiga studio ya haɗa musu.
Haka ne?
Ke ya kike yin naki?
Gaskiya ni duka biyu ne. Kamar kin ga yaro ba wani kiɗa.
Kawai zuwa yi.
Kawai ya zo min ne, kai yaron nan kawai ya zo min ne. Amma kin ga wasu waƙoƙi na waɗanda zan ci gaba da sakewa, na je studio ne muka yi kiɗa, muka fara rubuta waƙan a wurin.
Kafin.
Haka yake faruwa.
Asabe, kai dan Allah ina ne murya yanzu ki fara yi, ni ma dan saboda ni na san na da wannan baiwar ta waƙa, irin kawai lokacin da time ne ba a bani ba. Idan kika yi, ina zan iya shigowa ni ma da murya ta, domin ni ma na son yi collabo da ke.
To shi kenan, bari in fara ko kuma ke ki fara ni in shiga.
Eh, a no, ke ki fara, ai waƙa ki ce.
To shi kenan. Kai yaron nan, kai fa nike so, kai yaron nan.
Kai fa to ai gaba ɗaya ina ganin banda abinci ba wannan ɓangaren.
To yanzu ke ki fara ki ji yanda zan shiga.
Kai yaron nan, kai fa nake so, kai yaron nan, oh na gane blended din.
Kai fa nike so, kai yaron nan, kai yawwa.
Yanzu ke alto kika yi ko soprano?
Eh, auto ne yanzu.
Alto kika yi, na'am. To yanzu mu kalla a waƙoƙin da kika yi, wacce ce bakan dabe ki, wacce ce in kika ji kin san kai wannan waƙa duk duniya an san Asabe Madaki ce ta yi? Akwai su da yawa ne?
Gaskiya akwai su, ban sake waƙan ba tukuna.
In zaɓa miki guda ɗaya?
Eh?
In zaɓa miki guda ɗaya?
To zaɓa mu ji.
Kai yaron nan. Abin da ya sa ni ma ai saboda waƙar soyayya ce, ba sani ba ko ke ma abin da kike so kenan ba.
Ya, ina son waƙan gaskiya sosai.
Ke ma kin fi son wannan waƙar. Yanzu akwai mata kamar dan koma baya kaɗan, akwai mata da dama wanda suke da wannan baiwar ta waƙa, amma duba kamar society ɗin mu na fiye da shi, wace mace ban ta fara waƙa za ce mace ki dinga waƙa kamar ya kina gogayya da wasu da shauransu. Wani irin kira zaki ga wanda suke da wannan basirar da iyaye su bar su, kuma matan da suka san suna da wannan basirar su fito a dama da su?
To kin gani, iyaye ya kamata su bar 'ya'ya mata su yi waƙa in suna so su yi waƙa.
Gaskiya.
Ba ma dole sai sun yi waƙan soyayya kamar ni ba. Akwai waƙan isar da saƙo. Akwai waƙan gargajiya ma da ake yi.
Da ake yi.
Za ki gani akwai wani waƙa Aliya. Don't you like the song?
I love it.
Yawwa! To da kika kalla bidiyon me kika gani?
Gaskiya kam. Normal. It's just eh.
Normal. So kai kowa da salon da yake so yi. Akwai normal which a society ɗinmu ya kamata mutum ya san yadda zai yi.
A gurguje saboda yin lokaci ya ɗaga mana hannu. Ga ki ga fans ɗinki, wani kira zaki musu kuma me za su dinga expecting ta ɓangaren waƙa a nan gaba?
To ta ɓangaren waƙa gaskiya fans ina su yi expecting zan yi ta sakin waƙa back to back, back to back, back to back.
Muna jira. Kuma fans su dinga jiran collabo ɗina da ke.
Eh, da ni da ke ba, a'a, Asabe Madaki featuring Naomi, a'a.
Za mu yi. Ai zan ba wasu da Naomi. Very soon za a zo a ga to a gurguje da shawara zaki ba masu kallon mu a daidai wannan lokacin.
To.
To gaskiya masu kallon mu, abin da zan ce shine mun gode. Kuna supporting ɗinmu, ku ci gaba da kallon abubuwan da muke yi, kuma ku ci gaba da yi mana addu'a.
To godiya muke, Allah ya sa wannan shawarar da kika bayar za a ɗauka kuma a yi amfani da su. Asabe, godiya muke ƙwarai da gaske.
Amin.
Sai na ga wannan collabo ɗin tamu tare.
Na gode. Insha Allah, very soon.
Masu kallo, duka duka yadda hirar mu ta kasance kenan tare da Asabe Madaki, wanda muka tattauna tare da ita a daidai wannan lokaci. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma dukkan shirye-shiryen ku kalla na daidai wannan lokacin, kamfanin sadarwa na Airtel su suka ɗauki nauyin kawo muku. Mu kasance da ku kuma gobe idan Allah ya kai mu. Sai an jima. We are going to do collabo and shock some people. I know the reason why I told you that we are going to do collabo.
Yes, so we do.
There are many people that say I don't know how to sing.
Yeah?
Oga, oga, kakare mun haka.
Wala.
Madalla da kasancewa a zangon Gari Ya Waye na tasha Arewa 24 a yau take Laraba. Koyaushe kamfanin Airtel, ko na ce a kusan kullum kamfanin Airtel Salami take da gain.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasewa. Kai, na daɗe ban yi wannan ba. Standing by. You cannot even keep quiet. Hey, yeah.
Jaraba. Eh.
Kai malam, kai malam, kai. Yau malam ya rama.
Ah.
Ya rama.
Ai da mun hada take da baba.